Ne na karatun jiya wanda da ba dan kada karatun ya yawa ba da mun haɗe da ita. A jiya mun ji yadda Allah ta'ala ya ba mu labarin a yadda za a kora ɗan wuta zuwa wuta, Allah ya kiyashe mu, da kuma yadda mala'iku wanda suke tsaron wuta suke musu tambaya cewa shin manzannin Allah ba zo musu ba ne ba, ba a karanta musu ayoyin Allah, ba a gargaɗe su ga gamuwa da wannan rana ba? Mun ji irin jawabin da suka yi. Sai ci gaba da karanci na Allah, ƙila sai a ce da su, suwa kenan? Ɗan wuta wanda aka koro su ɗin, a ce udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga ƙofofin wutar jahannama, ku shiga wannan ƙofofi, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Allah ce fa bi'sa maswal mutakabbirin, wato makomar masu girman kai, mazaunin masu girman kai, bi'sa ya munana. Allah ya kiyaye. A wannan aya da Allah ya ce fa bi'sa, maimakon Allah ya ce fa bi'sa maswal kafirina, sai ce fa bi'sa maswal mutakabbirin. Saboda me? Saboda girman kai shine ya ja su akan wannan kafirci. Aka fito da siffa ta girman kai baro baro, ba dan komai ba, domin a sanar da bayi girman kai yana da hatsari a cikin rayuwa. Domin girman kai yana hana, shi yake hana karɓar gaskiya. Girman kai shi yake sawa mutum ya ji kan cewa wani ɗan uwansa ba zai gaya masa daidai ba. Girman kai ne yake sawa mutum ba zai iya yin kuskure a gyara masa ba, shi ya fi ƙarfin a gyara masa. To duk mutumin da yake da siffa ta cewa ba zai karɓi gyara ba, yake da siffar cewa Allah ba zai ganar da wani daidai shi ya ganar da shi ba, to ne ina cikin hatsari. Girman kai yana daga cikin siffa mummuna wanda take kai mutum zuwa hatsari, babban hatsari a kai a faɗa maka gaskiya ga abin da yake janibin addini, amma ka ce ba za ka karɓa ba, domin kana ganin wanda ya faɗa maka bai isa ba. Ɗan uwa, mu kiyaye wannan girman kai, mu kiyaye, yana cutar da mutum har yana shiga aljanna, kuma yana cutar da mutum ya wahala a rayuwar duniya. Shi yasa galibi daga cikin sufofin bayan Allah shine at-tawazu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya an umarce ni da nemi wato da sai ku dinga yin tawazu har yadda wani ba zai ga ya fi wani ba. To tawazu shine babban abu. Duk wanda ba shi da tawazu, yake da kishiyar tawazu girman kai, to wannan babban musiba ce. Allah ya kare mu daga girman kai, Allah kuma ka ba mu tawazu. To shi da a ce ta ya munana. To bayan an gama bayani, daman kamar da ayoyi suka koro, Allah ya mana bayani tun lokacin da za a busa ƙaho da lokacin da za a taro a farfajiya ta almahshar, inda za a yi hisabin bayi, da abubuwan da aka ambata da yadda aka kora wasu zuwa wuta. To yanzu za mu ji kuma waɗanda kuma aka raka su zuwa aljanna, wayannan 'yan aljanna, Allah sanya mu daga cikin su. Allah ya ba mu ikon aiki irin aiki na 'yan aljanna. Allah ya ce wasiqal ladhi taqaw rabbahum ila jannati zumara. Kuma aka rako. Wannan kalmar siƙa ɗin nan ta sha bamban da waccan siƙa. Waccan siƙa shine ma'ana aka bi aka koro su, aka tarkato su, aka ɗan gizo su. Amma wannan siƙa ɗin nan shine aka rako su. Saboda me yasa za a bambance haka? Saboda ita wannan siƙa ɗin Allah ya maza da ba mu labari, su waɗannan 'yan aljanna a suna mana akan abun hawa ma za a raka su. Mala'iku ne za su raka su. Su ko wa'ancan za su tafi ta ɗin can a cikin sarƙa za a sa su, ana jan su har zuwa wuta, har zuwa wuta. Su ko waɗannan mala'iku ne za su rako su, suna kan abun hawa. To amma duk an yi amfani da kalmar siƙa, ma'ana an tafi kenan. A wace tafiyar ai ba ɗaya ba ce ba. Kuma ko a duniya nan ai za a ga wani ko an ce gashi ko gwamna ne an rantsar da shi zai tafi gidan gwamnati. An gane ko? A ce kuma ga waɗannan kuma daga wajen alƙali an yanke musu hukunci za su tafi bursu. Ka san yadda za a riƙe wannan ba ka za a riƙe wancan ba. Ka gane To anan ma ke shi daga cewa wasiqal ladina, waɗanda za a raka waɗanda suka ji tsoron Allah, waɗanda ai suka ji tsoron ubangijinsu, ko kaje suka kiyaye dokokin ubangijinsu, za a raka su ila jannati, zuwa aljanna, gida na ni'ima, zumara, jama'a jama'a, su ma nan ƙungiya ƙungiya za a kai waɗannan, sannan a zo a kai waɗannan, sannan a zo a kai waɗannan. Me isa za a yi ƙungiya ƙungiya? Wannan yana faruwa ne sakamakon wato lokutansu. Wannan jama'ar zamanin Annabi Nuhu ce, wannan jama'ar zamanin annabi kaza ne, wannan jama'ar zamanin annabi kaza ne. Kaga za a samu jama'a jama'a. Sannan kuma ga kuma jama'a jama'a har ila yau kuma na kowanne wanda suke fice akan aikin alheri. Domin wani za a kirawo shi ne a wanda ya shi ne a ƙofar sada zumunci, wani kuma a ƙofar azumi. Tun da galibi ƙofofin aljanna, kamar da za a ba mu labari, wayannan ƙofofi za a dinga kiran muminai. Kowane mumini aikin da ya fi yin fice da shi sai ga ai ta wannan ƙofa za a kirawo shi. Wasu za a kira su a ce ahlin alkur'ani ne. Kaga yan shawa muna cikin. Wasu ma za a ce kuma masu yawan azumi ne. Wasu ma ga su kuma masu yawan taimakon bayan Allah ne, masu tausayi ne, masu jin kai, masu rahama, suna taimakawa bayan Allah. To haka za a ga an kirawo su. Lokacin da manzon Allah yake bayani cewa za a kirawo mutane a ƙofofi daban-daban, sai na abokan yake ce, ya Rasulullah, to zai yiwu a ce a kowace ƙofa an kira mutum? Ta azumi an kirawo ka, ta taimako an kira ka, ta karatun alkur'ani an kira ka, ta yawan istighfari an kira ka, ta kaza duk an kira ka. Sai ce, ya abokan, ina fata ma kai kana daga cikin su. Ma'ana sunanka zai fito da yawa. Kamar kai da kake neman aiki, aka ce an baka abin appointment, takardu da yawa, ga wannan ana can an ɗauke ka, can an ɗauke ka, can an ɗauke ka. Aka sai ka tsaya ka darje ko. To zumara, jama'a jama'a, saboda zamani da kuma irin ayyuka ɗin nan. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo mata, ana suka zo aljanna, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofa. Nan aka ce wa futihat. Imam Sawi ke cewa hikima ta ƙara wa anan wa futihat, amma wacce ba a ƙara wa a baya aka ce futihat, yace hikima a nan saboda su ƙofofin yan wuta dama abin nan a rufe suke, an rufe su gam. Ba za a buɗe ba sai an kawo su a ce ku tsaya, sannan a buɗe shi a tura su. Amma su ku yan aljanna da aka rako su suna tawa, kafin su ƙara su an buɗe ƙofofi. Dama Allah ce jannati adan mufattahatan lahum al-abwab. Aljanna ta dawama, ƙofofin su mufattahatan lahum al-abwab, mabuɗan ƙofofi, an buɗe ƙofofin nan don girmamawa. To bayan sun zo, wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin aljanna su ce da wanda yan aljanna, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. An ji su wayancan abin da aka faɗa musu ko alam ya atukum rusulun minkum, aka faɗa musu. Wa qala ce salamun alaikum, aka ce ibtu, kun tsarkaka. Ibtu, kun tsarkaka, fadkhuluha, ku shige ta, khalidina, kuna masu dawwama a cikin ta. Kuma bayan sun shiga kuma suna shiga su kuma yan aljanna sai su ce wa qalu, su ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi sadaqana wa'adahu, wanda ya gaskata mana alƙawarinsa. Yi mana alƙawari ya ce bayan rayuwar duniya akwai rayuwa ta lahira, inda rayuwar ta lahira ɗin nan akwai gidan aljanna, akwai gidan wuta. Kowa zai samu wannan gida ne sakamakon aikin da ya a duniya. To manzanni sun yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya, da Allah ya yi mana gaskiya. Shine cewa tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wannan ce aljanna wadda za mu gadar da ita ga bayin wanne man kana taqiya, wanda ya kasance mai tsoron Allah. Allah kuma mu tsoron Allah.
Aljanna haisu na sha, yanda muka so. Eh, suna yawo a gidan aljanna, shi gidan nasu. Suka ce fa ni'ma ajrul amilin. Allah ya ce madalla da sakamakon ladan masu aiki. Wa taral mala'ika, a wannan rana ya Rasulullah, ko a wannan rana ya kai mai jin Alqur'ani, taral mala'ika, za ka ga mala'iku hafina min hawlil arshi, suna kewaye, hafina suna masu kewayewa, sun yi kewaye min hawlil arshi, a daura da al'arshin Ubangiji. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tsarkake Ubangiji tare da godiya gare shi. Wannan tsarkake Allah tare da godiya tsarkakewa ce wadda suke yin ta ta jin daɗi da nishaɗi, ba wai ta wahala ba. Wa qudiya bainahum bil haqq, aka yi hukunci tsakanin bayi bil haqqi, da gaskiya da adalci. To an yi wannan, ɗan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna. To ga baki wakila sai a ce waye zai faɗa? Aka ce ga baki ɗayan halittu ne za su, da musulman da ‘yan wuta da ‘yan aljanna, kowa sai ya faɗa. Sai a yi furci da dukkanin wani mai furci, a ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talibai. An gode masa akan yadda ya girmama yan aljanna, ya ba su aljanna da fadalarsa. An gode masa yadda yi wa ‘yan wuta hukunci da adalcinsa jalla wa'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika.